ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 8 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidin Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka, Riyadus Salihin min jam'i adillat Riyadus Salihin min kalam Sayyidul Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 173. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon babi na 174. Babi na 174, malam ya masa take da cewa babu ma ya ƙulu iza nazala manzilan. Babi da zai magana kan abin da ya kamata mutum ya faɗa na zikiri na ambaton Allah a yayin da yake ya sauka a wani masauki akan hanyarsa ta tafiya. In ba kuma manta ba, muna cikin bayani, muna cikin karanta babuna da suke magana kan hukunce-hukuncen tafiya, abubuwan da suka kamata a hanya tafiya, me ya kamata matafiyi ya zinta da sauransu. Haka wannan babi zai magana kan ma ya ƙulu iza nazala manzilan, abin da ya kamata mutum ya faɗa ko ya karanta na zikiri yayin da duk ya yada zango a tafiyarsa. Ko da ku wannan yada zango ba wai na a kwana ba ne, kun yada zango ne za ku huta, mota ku ce ta ɓaci, sai dole ta sa kuka tsaya a wani wuri tsakiyar daji ko kusa da gari, to wannan addu'a ya kamata kar ku manta ku karanta ta. Wanda bi iznillah idan aka karanta irin wannan, duk abun da yake nan wurin mai cutarwa Allah zai kare, Allah zai tsare. Wannan shine hikimar karanta wannan addu'a yayin da duk kuka yada zango a hanyar ku ta tafiya. Shine ma'anan ma yaqulu idza nazala manzilan, idan ka sauka kowane irin masauki. Da farko malam ya kawo hadisin Khawla, ya ce an Khawla ta binti Hakim radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man nazala manzilan thumma qala a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lan yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Khawla ɗar Hakim, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Khawla qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, in ji Khawla tace ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato ita ta ji kai tsaye annabi na faɗin wannan hadisi, ita na Khawla. Mai annabi ya ce? Manzala cewa ya man nazala manzilan, duk mutumin da ya sauka wani masauki a hanyarsa ta tafiya, kuka yada zango, za ku huta, za ku ci abinci, za ku yi sallah, ko dai abun hawan ne yake buƙatan wani gyara ko yake buƙatan hutawa, sai kuka sauka don ku bashi hutu kuma ku huta. To a inda kuka saukan nan, duk mutumin da ya sauka a wuri, sun makala, bayan saukarsa sai ya karanta wannan zikiri kamar haka, ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Mutum ya faɗi waɗannan kalmomi, ma'anansa shine ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga dukkan sharrin abin da ya halatta. Abin da ya halitta nan ɗan adam ne, ka nemi tsarin sharrin ɗan adam, ka nemi tsarin sharrin ƙwaro kowane iri, maciji ne, kunama ne, kowane irin ƙwaro, ka nemi tsarin sharrin dukkan abu mai sharri, kowane irin abu ne. In mutum ya faɗi wannan ko da sau ɗaya ne, manzon Allah ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi zalik, har ya bar wannan wuri ba abin da zai cutar da shi insha Allah ta'ala. Ba za a kawo muku farmaki ba, sawa'un mai kawo farmakin mutum ne, zaki ne, wato mai farautan daji, ƙwaro ne cikin ƙwararruka masu cutarwa, su macizai, kunamu.
Kai, har cinnaka, in kun karanta wannan da yaƙini da ikhlasi, har ku bar wajen ba wanda ko cinnaka za ta ciza, insha Allah ta'ala. Saboda ka nemi tsarin Allah daga sharrin hatta cinnaka, don halittar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Kuma cewa kai a'udhu bi kalimati llahi tammati, sai ka ce me? Min sharri ma khalaq. To insha Allah, manzon Allah ya ce har ku bar wannan wuri da kuka yada zango, babu wani abu da zai cutar da ku har ku bar wannan wuri. Kaga wannan abu ne mai mahimmanci mutum ya kiyaye ya haddace, saboda ko da sana'arka ba na yawan tafiye-tafiye ba ne, dole wata ran za ka yi tafiya, in ma na ziyara, in ma na aikin haji, in ma na ibada kenan ko in ma kuma dai na wani dalili daga cikin dalilai irin na rayuwa. Da haka mutum ya kiyaye irin waɗannan abubuwa don samun wato ainihin alkhairi a duk inda kake. To wannan hadisi yana nuna mana wannan na daga cikin abun da matafiyi ya kamata ya sani saboda kare kansa, saboda samawa kansa kariya a hanyar tafiya. Ita tafiya tana da matsaloli da yawa, shi yasa kake ganin shari'a ya ba da muhimmanci a kanta. Aka yi ta faɗin abubuwa da ya kamata ka lizimta na laduba, da abubuwan da ya kamata ka nisance su, da abubuwan da ya kamata ka riƙe su gam don su zama maka garkuwa a hanyar ka ta tafiya. Allah ya taimake mu. Ba inda za ka samu irin wannan alkhairi sai a ina? Sai a addinin musulunci, sai a addinin musulunci. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, wanda yake nuna mana wannan kalmar ba kadai a tafiya ba, ko hatta a gida in ka zo da safe sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, ka karanta wannan, to insha Allah inda safe ka faɗi zai zama maka garkuwa ga dukkan abun tsoro har yamma. Inda yamma ka faɗa, hadisi ya tabbatar da haka, zai zama maka garkuwa ga dukkan abun tsoro har yaushe? Har gari ya waye. Mun fahimta? Wannan zikiri ne kenan da ya kamata kowane musulmi ya haddace ya kuma lizinci yinsa, ba sai kawai a tafiya ba, hatta a gida. Kamar yadda zaka ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Manzo Allah ce duk wanda ya faɗa sau uku da safe zai zama masa garkuwa daga dukkan tsoro, daga dukkan fitina, dukkan cutarwa har yamma. Duk wanda ya faɗa zai zama masa garkuwa ga dukkan abun tsoro, dukkan abu mai cutarwa har gari ya waye. To haka in ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, ko a yashin tsakiyar gidanka ka kwanta kai wannan, insha Allah ko naka ba za ta cije ka ba, ba za ta shiga kunnen ka ba, kyankyaso bai zo ya hau ya firgita ka ba, ba wani abu da zai tsorata ka ya ɗaga ma hankali har ka tashi daga wurin. Kaga ashe muna da garkuwa iri iri, mu muke safe ko? Eh, muna da garkuwa da makamai, babu wani kuma ɗan tsalle da zai zo tsallake ma katanga ya shigo ma gida kana kwance ya ɗaga ma hankali. Muddin ka karanta waɗannan azkar ɗin, insha Allah Allah zai tsare ka daga sharrinsa. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon lazimta irin waɗannan wato azkar. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر فأقبل الليل قال: يا أرض ربي وربك الله، أعوذ بالله من شرك وشر ما فيك وشر ما خلق فيك وشر ما يدب عليك، وأعوذ بالله من شر الأسد والأسود ومن شر الحية والعقرب ومن ساكن البلد ومن والد وما ولد. رواه أبو داود. Wani hadisi an karɓo shi daga ɗan Umar, shine Abdullahi ɗan Umar, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ƙara yadda gare su shi da babansa, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance idza safara, duk lokacin da ya kama hanyar tafiya, yana kan tafiyarsa, fa aqbala al-layl, sai dare ya fuskanto, dare ya tinkaro, ba kuma a isa inda za a je ba. Mun fahimta? Qala, annabi yakan karanta wannan addu'a. Misali, za ka iya kwararo tafiya, muƙaddara daga Kano, za ga direbobi ba inda suke tsoro sai ɗan wani yanki nan cikin Adamawa. Mutum zai iya ciwo dare daga Kano yana tafiya hankalinsa kwance, ya cinye duk wannan doguwar hanya. Amma in ya zo nan da sunan garin banban koma da lafiya, sai ka ga yana tsoron ya taho Numan.
Saboda me? Saboda wurin ba a yarda da shi ba. Mafhum? To duk inda ka taho tafiya dare ya same ka, sai kaga dare ya tinkaro zai shiga, in ka karanta wannan abin da za mu karanta a wannan hadisi, insha Allahu ta'ala za ka zo ka wuce salin alin, ba abin da zai taba ka. Amma fa in ka ji ga wasu sun yi fashi, karkace za ka karanta ka tinkara. Mun fahimci wannan, jama'a? In ka ji ga wani wuri nan akwai hatsari ko ana abu kaza, karkace za ka karanta ka je, a'a. Dama ai shi ka'idar musulunci, kai kanka a lokacin inda ce ga wasu a nan, to ka tsaya a wurin. In an ce ma ga annoba, shari'a ta riga ta gaya mana, kar ka ce za ka faɗa wurin tawakkali, a'a. Mun fahimta? Kar ka faɗa. Amma in dai babu, kawai ana tunanin zai iya faruwa ne, ba wai ya faru ba ko yana faruwa ba, karanta da tawakkali ka kusa abunka, za ka je ka fita lafiya insha Allah ta'ala. Da haka dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda duk yake kan hanyar tafiya, sai dare ya tinkaro, kuma yana kan tafiya in bai isa inda zai yada zango ba ko bai yada zango ba, to yakan karanta wannan addu'a. Me yake cewa? Qala, annabi yakan ce: ya ardu, ya ke wannan ƙasa da nake tafiya kanki, rabbi wa rabbuki Allah, Ubangiji na mahalicci na da mahaliccinki duk ɗaya ne, shine Allah madaukakin sarki. Mun gane wannan? Annabi yakan gaya wa ƙasa haka, ya ce: ya ke ƙasa, ki sani, ki saurara, bari miki tuni, Allahn da ya halicce ni da Allahn da ya halicce ki guda ne, shine Allah madaukakin sarki. Annabi sai ya ce: a'udhu billahi min sharri wa sharri ma fiki. Don haka ke ƙasa, ina neman kariyar Allah nan da ya halicce ni ya halicce ki daga sharrin ki da sharrin duk abun da ke kanki. Duk wani abu da ke kanki mai sharri, ɗan adam ne, dabba ce ta daji, ƙwaro ne, aljani ne, ko ma menene mai sharri da ke kanki, ina neman tsarin Allah daga gare shi. Wa sharra ma khuliqa fiki, da duk sharrin abin da aka halitta cikinki mai sharri, ina neman Allah mahalicci ya tsare ni daga sharrin ku gaba ɗaya. Ko sharrin wani rami ko wani kututture da zan zo in buge in faɗi, ko wani sharrin rami da ke kanki, ya ke wannan kwalta da zan bi kanki. Mafhum? Mu kula da wannan. In kana wannan addu'a, ko tayar ka ba za ta fashe ba, sai Allah ya tsare ka. Sakewa muke yi. Muddin ka kiyaye, ka bi a hankali, ba ganganci kai ba, sai Allah ya tsare ka har ka je inda zaka je. Don dama ai shi addu'a yana kange kaddara, ko ba ka ba ne ba? To ka riga kayan addu'a. Zaka annabi yakan ce: ya ke kasa, Allah na Allah ki ɗaya ne, ina neman tsarin Allah mu ni da ke daga sharrin ki da sharrin duk abin da ke kanki na halitta, da kuma sharrin duk abin da aka halicce shi a kanki, wa sharra ma ya dubbu alaiki, da sharrin duk abin da ke rarrafawa a kanki. Ina neman tsarin Allah mahaliccin mu dukan mu daga wannan. In an ce ya dubbu alaiki, dabbobi na ciki. Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma, fa minhum man yamshi ala arba, wa minhum man yamshi ala rijlayn, wa minhum man yamshi ala arba, ko man yamshi ala batnihi, afwan, wa minhum man yamshi ala rijlayn, ko wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu Allahu ma yasha. Allah shi ya halicci duk abin da ke da dabu yake tafiya a ban ƙasa. Daga ciki akwai masu tafiya masu rarrafe da kafa huɗu, dabbobi masu irin wannan sifar suna da yawa. Akwai masu tafiya akan tumbinsu, macizai da wasu ƙwari masu ja da tumbi kan ƙasa. Akwai masu tafiya kan ƙafafu biyu, su ɗan adam da sauran dangin dabbobi ko tsuntsaye masu tafiya da ƙafa biyu. Duk halitta, duk dawa sunansu gaba ɗaya. Da haka kana neman tsarin Allah daga dukkan abin da ke tafiya a kan ƙasa. Sa'an nan annabi sai ya ce: wa a'udhu billah min sharril asadi wal aswadi, ina neman tsarin Allah daga sharrin al asadu, zaki na cikin daji, ko da ke zai iya wato ainihin tsare mini hanya, Allah ka tsare ni da shi. Wal aswadi, da kuma al aswad. Malamai suka ce al aswad shine mutum dan fashi da makami, barawo, shi ma zaki ne, ko bakin zaki ke wanda zai je ya bar gida, ya je ya tare hanya, ya tare karaka, ya tare ainihin abin nan matafiya. Kana neman tsarin Allah daga sharrinsa. Wa min sharril hayyati, da kuma sharrin macijiya, wal aqrabi, da sharrin wato ainihin kunama. Duk kana neman tsarin Allah daga sharrin waɗannan masu masharranta. Mafhum? Kana neman tsarin Allah daga sharrin waɗannan masharranta. Wa min sakinil baladi, kana neman tsarin Allah daga mazaunin gida. Malamai suka ce shi su ne aljanu, Sakinul baladi, wanda su suke ɗaukan dajin a matsayin gidansu. Yanzu kan ko ina ma ya zama gidajensu ko bishiyoyi, wasu wato ainihin kogo, wasu ma tsakiyar hanyar za su zo su mai da wurin gidansu don neman tsokana. Akwai aljanu masu tsokana wanda za su zo su zauna a tsakiyar hanyar ɗan adam, mafu wanda sun san hanyar nan ta ɗan adam ne, amma sai zo su zauna a wurin da ƴaƴansu, ta yadda za ka zo kai ba ganin su kake ba, kana ɗan ainihin kututture a tuntube da wani su farma. To duk kana neman tsari Allah daga sharrin waɗannan, su ne sakinul baladi kenan. Wa min walidin wa ma walada, kuma kana neman sharrin alwalidu. Malamai suka ce alwali shine iblis kansa, sharrin shaidan kansa. Wa ma walada, da kuma sharrin abu da iblis ɗin ke haifa, su ne sauran ƙananun shaidanu. To wannan azkar ko wannan zikiri, idan ka riga ka yi shi, insha Allah ta'ala Allah zai tsare ka daga dukkanin wato sharrin fitina. Dan fashi da makami, ma'ana babban barawo da ƙaramin barawo, ma'ana barawo mai fashi da makami da barawo mai fashi da sanda ko da bulala, ko wanda shi ba makami babba a hannunsa, duk sai Allah ya tsare ka daga sharrin. Da kuma zakuna, dabbobin daji masu fashi da daddare, da aljanu masu tsokana, da kuma ƙwari masu cutarwa. Mafhum? Kai hatta duwatsu da ramukan kan hanyar, ka nemi tsarin Allah ya tsare ka daga sharrin su. Kar ka je ka yi tuntuɓe kafa ka yi gulando a garin tafiya, ko takalmin ka ya tsinke, ko tayar ka in abun hawa kake da shi ya samu matsala a tsakiyar daji, ka rasa yadda za ka yi. Ai duk fitina ce ko? Ka ce kana tafiya taya ta fashe, kana tafiya ka taka dutse ko wani kusa ko wani abu, duk fitina ce. To in kai wannan addu'a lokacin da dare ke tinkarowa, insha Allah za ka yi tafiya ka salon alun ba matsala. Da sharaɗin ka kiyaye, mun karanta a baya, kar ka zama almumbat, kar ka zama mai tafiyan ganganci, ko kar ka zama mai takurawa abun hawanka da karan kanka ɗin. Tafiyar ta zama yadda ya kamata, to sai ga tafiyar ta yi albarka, sai ga tafiyar ka yi ta cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi yana nuna mana ɗaya daga cikin ladubban tafiya, musamman na dare. Idan tafiya ya zama na dare, to lallai ka kiyaye waɗannan abubuwa, insha Allah ta'ala za a samu sauƙi, za a samu nasara, za a kuma kai inda ake so, babu tashin hankali a ciki. Shi yasa addinin musulunci ba abin da ya bari. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun wa lil mu'minin, ko wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. In za mu bi abin da shari'a ya ɗaura mana, to kullum za mu ke samun warakan matsaloli ta kowane ɓangare. Idan ko za mu saki abu mu ta yin abu haka cikin gwagwamiya, cikin ɗimuwa, to kullum za mu zama cikin ɗimauce, za mu zama kullum a ruɗe. Allah ya taimake mu. To yanzu ka duba wannan mafita, ba karamar mafita ba ce. Yanzu nan tsakanin Mayo Belwa da Jali na nan, ko Ngurore za ka ce, ko Ngurore nan zuwa yau, da zarar an ce ba ƙarfe 10 ya yi, sai ga direbobi suna zazzare ido ko saboda rashin tsaro na ƙasa. Wani direban ma in 10 10 kawai ta wuce bai iya ketowa nan da Mayo ya shigo ya zo Ngurore, saboda yana tsoron za a iya tarewa a yi duka. Kuma haka ne, ana yi din, ana yi. To me kawo wannan? Na farko rashin sauke haƙƙi. Na biyu kuma inda ana riƙe irin waɗannan askar ɗin ana yin sa, sai kaga Allah ya tsare mutane daga sharrin fitinan mutane. To amma a kullum ana ganin hukuma kan ita za ta kare mutane, bayan ku mutane da suna da hankali sun san ba su da hukuma ko da su damu da su, da ta damu da ransu, dukiyarsu, lafiyarsu, ba wannan. Ina ma da za mu koma wa Allah sai mu huta a komai mu, wallahi da sai mu huta a komai. Da za mu koma wa Allah, mu riki abin da shari'a ta ɗora mu akai, mu mance da komai, mu koma wa Allah, da sai mu samu sauƙin rayuwa. Allah ya taimake mu. Haka wannan hadisi yana koyar da mu ɗaya daga cikin sunnoni na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a hali na tafiya. Ɗaya daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman a tafiya. In kana tafiye-tafiye, wannan shiriya ɗin za ta fi amfananka, za ta fi mai amfanan kai matafiyi. Ga yadda annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam a halinsa na tafiya. Allah ya dace da mu. Qala al-Khuttabi, an sa muku maganar sa a littafin ku, akwai shi. Imam al-Khuttabi ya ce sakinul baladi humul jinnu sukanul ard kenan. Aljanu da muke ganin su, akwai mazauna ban kasa, Akwai wanda su ba sa iya firewa. Akwai wanda suke rayuwa a sararin samaniya, su ba sa saukowa nan ƙasa. Akwai waɗanda kuma suna iya rayuwa suna firewa kuma suna sauka ƙasa. Haka aljanu suke kashi kashi. Akwai wanda su suna nan a ƙasa ne kawai, ba sa tashi sama, aljanu ne kuma. Akwai aljanu da kuma suna iya rayuwa a ƙasa, suna iya kuma tafiya cikin sararin sama. Akwai wanda su kuma kullum a sama suke rayuwa, yadda kasan iska haka suke. To akwai sukanul balad. Sukanul balad su ne irin kalan aljanu da su a ƙasa suke rayuwarsu. Mun fahimta? To ana samun fitinannu a cikinsu wanda suke tsokanan ɗan adam, wanda su sun fi kusa da ɗan adam koyaushe, don suna rayuwa inda ɗan adam ke rayuwa. Ko galibin su zaka gansu a bayan gidaje, a wurin masbala, wurin mazubin bola, wurin mazjara, mafata mafu, da wasu wurare kamar randan ɗan adam, inda mutane suke ajiye randansu, inda mutane ke wanke wankensu. Irin waɗannan wurare zaka sun zo sun fake a wurin, wanda kuma sun san kai ba ganin su kake yi ba. Shi yasa aka ce duk abin da za ka yi, in za ka shiga bayan gidan, tunda aljanu suna zame da wurin zama su, ka yi ta'awuzi, sai Allah ya makanta su, sai ka shiga ka yi abin ka fito lafiya. In za ka yi kaza, ka yi kaza. Za ka shigo gida, akwai masu binka, nemi tsarin Allah, duk su koma baya, ba za su iya shiga da kai ba. Za ka ci abinci, akwai manyan watan aljanu suna nan mugaye, suna jiran ka, ba su su ci ba ba tare da izini ba, amma kai za ka iya ba su izini ko ka hana su. Ba su izini su ci abinci da kai shine kawai ka zo ka faɗa ka kama cin abinci. Hana su kuma shine mai da ka zo ka ce bismillah, to ka hana su, ka haramta musu kenan, to ka haramta musu da. To shi yasa sai aka koya mana irin waɗannan hadayun nabi sallallahu alaihi wasallam, shiriyar manzon Allah a shiga bayan gida da fitowa, shiriyar manzon Allah a yayin saduwa, shiriyar manzon Allah yayin wanka, shiriyar manzon Allah yayin shiga gida, shiriyar manzon Allah yayin fita, yayin kaza, yayin zama, yayin tashi. Duk waɗannan hadayun nabi in muna lubintar su, sai kaga Allah ya tsare musu da sukanul baladi. Duk waɗannan aljanu suke rayuwa cikin mu ba sa iya cutar da kai bi iznillah, sai Allah ya tsare ka. Ba wayonka ba, ba iyawarka ba, kariya ce Allah zai baka. Allah ka tsare mu da sharrin su. Sannan kala wal balad min al ard ma kana ma'wal haywan. Balad ɗin nan kuma shine ma'awal haywan, wato makwanci ko makomar dabbobi. Wa in lam yakun fihi bina wa manazil, ko da ba gine gine, babu gidaddaji. Qala wa yahtamil, kuma na iya fassara shi da cewa an yakuna al murad bil walidi iblis wa ma walad ash-shayatin, kamar da muka fassara da zuwa cikin hadisi. Al walid wa ma walada shine iblis da kuma sauran ƙananun aljanu. Iblis da muke gani yana da zurriya kusan fiye da ɗan adam, yana da zurriya fiye da mu yawan ɗan adam. Shi yasa kai kadai a yini iblis yana iya wakilta ƴaƴansa 100 a kanka kullum. Kai kadai a matsayinka na ɗan adam, iblis yana iya wakilta ƴaƴansa 100 a kanka su yi aiki a kanka, burinsu su ɓadda kai a yini. Shi yasa in yamma yayi za su kai report sun ɓadda kai, sun saka kayi sabo, sun saka kayi shirka, sun saka kayi bid'a, sun saka kayi kaza. Shine kawai burin su, abin da yake so su yi kenan. Allah ka tsare mu da sharrin su. To suna nan da ka sai da neman kariyar Allah kafin mutum zai samu kariya. Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wanda ke koya mana shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayin tafiya. In ya yada zango, mun ji abin da yake karantawa: a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Kuma yana daga cikin askar da ya kamata kake yi safe da yamma. Bayan ma kuma zikiri ne na me? Na yada zango. Sannan ga kuma zikirin da ya kamata ka yi yayin shiga duhu. Kana tafiya kan hanya, dare na shigowa, dare yana da irin abubuwa daban-daban na ban tsoro. Mun fahimta? Shi yasa shi dare a cikinsa wato abubuwa da yawa suna iya faruwa wanda da rana ba za su faru ba. To tunda haka ne, sai ka nemi tsarin Allah daga duk abin da zai iya faruwa da daddare ya zama maka matsala. Sawa'u sababin faruwar abun mutum ne, Allah ya tsare ka. Aljani ne, Allah ya tsare ka. Dabba ce mai cutarwa, Allah ya tsare ka. Ƙwaro ne mai cutarwa, Allah ya tsare ka. Mun fahimta? Allah ya tsare mutum. Don akwai dabbobi da yawa masu mugaye ne, ba sa fita sai da daddare. Akwai nau'in aljanu da yawa masu cutarwa, ba sa fita sai yaushe? Sai da daddare. Akwai nau'in ƴan adam da yawa masu cutarwa, ba sa fita sai yaushe? Sai da daddare suke fita su ducin su. To sai ka nemi kariyar Allah Maɗaukakin sarki a wannan yanayi ɗin. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sai babi na gaba wanda shine na 175. Malam ce babu istihbabi ta'jil musafir ruju' ila ahlihi idza qudiya hajatuhu.
ko iza qada hajatahu. Babi da zai yi magana akan cewa an fi son yayin da duk mutum ya yi tafiya, da zaran ya je bukatarsa ta biya, to kar ya zauna ya ɓata lokaci, maza ya juyo ya dawo gida. Haka shari'a ta ce. Mun fahimta? Shi yasa in aikin haji ka tafi a matsayinka na magidanci, aikin haji na ƙarewa, tunda yanzu lokaci abu ne na schedule, an ce ga schedule ɗin ku, ga lokacin tafiyan ku yayi, kar ka ce kai za ka noke ka ɓuya ka zama wato ainihin ɗan zaman hatsari, ɗan zaman ba abu da ka ci za ka ɓuya ba za ka dawo ba. A'a, ka bi doka ka dawo gida. Mafhum? Ko da kana da wata hajar ka ta kanka, to akwai kuma masu haƙƙin ganinka a gida. Idan tafiyan fatauci kai, ka je garin da za ka kai kaya, kana samun sa'an sai da kayanka, kar ka ce za ka ƙara kwana ko sati. A'a, kaya ya saidu, eh, kuɗi sun shiga hannu, eh, maza juyo ka dawo gida. Mun fahimta? Idan sayowa ka je yi, kana gama sayayyanka, abin da ka je nema ka haɗa, kayanka sun haɗu, ka ɗaura mota, kar ka ce kai bari ka huta. In lafiya, kamo hanya ka dawo gida. Haka shari'a ta ce. Da zaran ka yi tafiya, ka gama buƙatar ka ta biya, to abin da shari'a ta ce shine maza ka yi ƙoƙari ka dawo gida. Saboda me? Saboda wannan hadisi da za mu karanta na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin wannan babi din. Wato ba a so mutum ya yi tafiya, buƙatarsa ta biya, ya je kuma ya ci gaba da zama. Ba a son haka. Saboda ka sani, sanda kake gida, iyalanka, ma'ana haɗa ƴaƴanka da matanka, kai hatta da danginka na kusa da kai, matanka da ƴaƴanka nan, ka ƙaddara kullum kai a ganinka 1000 kake ba su ka fita kasuwa. Mafhum? Da ka zo tafiya, ka kaddara sai ka ɗau lissafin 1,500 ka ba su, ka ce na wata guda. To fa in baka nan, in sanda kake nan 1,000 tana isan su, in baka nan ɗaya da biyar ɗin nan ba ta biya musu buƙata. Haƙuri kawai suke yi. Abubuwa da yawa na tasowa, su rasa yadda za su shiga damuwa. Kai ka kaddara ma abin da ka bari yana wadatar su. Rashin kaɗin, gurbin kaɗin, duk yadda ake zama, gurbin kaɗin matsala ne a gunsu in baka nan. Mun gane maganar jama'a? Matsala ce. Ko da ku kullum faɗa ake yi. Ko mu gane haka ba? Eh, ko da ku faɗa ake yi. A sau nawa za ka kuna faɗa da mace, amma in kai tafiya kwana 2, 3, 4, sai ta ji gaba ɗaya kawai ta takuru, gwanda kana nan ɗin ku faɗan ku shirya, ya fi mata zaman lafiya. Ko mu gane ba? Ka gwada tambayar matanka, ko da a ce ba ku zaman lafiya sosai, kana nan ɗin ya fi mata, don ba za ta gane matsalanka ba sai in baka nan. Mun fahimci wannan? Da haka nesa da su ɗin fitina ne su a gunsu. Akwai ƙananun abubuwan da da yawa suke tasowa, in kana nan su ba sa sani, duk kana solving. Wataƙila in baka nan kati zai ƙare, ga wuta, su zauna ba su da, suna cikin abu nan. Inda kana nan ba za su san ma katin ya ƙare ba. Da ka ji dindin za ka saya, ka saya, ba sani ba. Wataƙila ruwan famfo, ruwa ya tsaya. Wataƙila yaron can ba zazzaɓi, ka runguma ko ka kawo magani ka ba da. Akwai ƙananun abubuwan da akan kai ta kai kaɗai kake iya gane su a gidanka, kai kaɗai kake solving ɗinsu. To ran da baka nan, abu kaɗan sai ya taso, sai ya zama babban al'amari, sai ya rikita su, don ba aikin su ba ne, sai su rikici. Mun gane maganar ko? Ko nawa ka bari bai solving matsala ba. Shi yasa hadisin nan manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, kamar da hadisin ya zo an Abi Hurairah radiyallahu an, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala: as-safaru qit'atun min al-azab, yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nawma, fa idza qada ahadukum nahmatahu min as-safar falyu'ajjil ila ahli. Muttafaqun alayh. Nahmatahu ay maqsuda. Manzon Allah ya ce a wannan hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: as-safar, kun ga tafiya, qit'atun min al-azab, wani yanki ne, wani babbakin azaba ne, wani babbake ne na azaba ga kai da iyalanka. Sai annabi ya mana misali ya ce: yamna'u ahadukum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu. Tafiya na hana ɗayan ku cin abincinsa da ya saba. Haka na faruwa ko bai faruwa? Tafiya zai sa watakila ka ɗan saba cin nau'in abincinka da ake maka a gida, amma tafiya sai ka rasa shi, sai dai manage. Ko ku a cikin Najeriya ne, za ka iya zuwa gari ko jihan da irin nau'in abincinsu ba lallai ka samu irin wanda ka saba ci ba, saboda kai wanda ake dafa ma a gida ka fi sabawa da shi, ba shi ne yanzu a waje ba. Ko a ƙasar ku ce, balle ka je wata ƙasa.
Zaka tarar da nau'in abincin da kwata-kwata ba daɗinsa zaka ji ba, sai dai ka ci kawai don baka saba da shi ba. Sannan tafiya yakan hana ɗayan ku samun abincinsa da ya saba sha. Tafiya yakan hana ɗayan ku samun baccinsa isasshe da ya saba samu a gida. Kaga ka tsaka azabtu kenan da rashin samun abin da ka saba ci, da rashin samun abin da ka saba sha, da rashin samun bacci isasshe, saboda inda zaka kwanta ba lalle ne ka samu ya maka daɗi ba. Ha, kowa ne ke tafiya yake da damar duk inda ya da zango ya kama masauki mai kyau, mai AC, mai daɗi? Ba kowa ba ne ba ko? Wata nan kana da gidanka da katifanka da fankanka da gadonka da kominka, in ka zo a gyara maka da sauransu. Wata ran a tasha zaka kwan in kana tafiye tafiye, wata ran a jingine kan benci zaka kwan, ko ba ka ba ne ba? Duk tafiya tana jawo wannan. Wata ran biredi da ruwa baki zaka sha, tafiya tana jawo wannan. Mafhum? Wataƙila ka saba cin abinci, wata ran iya abin da zaka samu shine ka samu biredin da ruwa, har abun nan a daɗe kana fama da wannan. Manzala ce to tafiya qit'atun min al'azab. Sannan bugu da ƙari, su ma wanda ka bar su suna cikin wani yanayi. Akwai nau'in abun da in baka nan ba za su same shi ba, sai in kana nan. To yanzu su ma suna ganin gurbin ka, rashin ka din ya sa sun shiga wani yanayi mara daɗi wanda ba su saba ba. Da haka manzon Allah sai ya umarci dukkanin matafiyi musulmi. Annabi ya ce fa idza qada ahadakum nahbatahu min safarihi, yayin da duk ɗayan ku yayi tafiya bukatarsa ta biya, in sayayya ya je ya gama sayan abin da ya kai shi ya saya, to maza ya juyo ya dawo gida. In sayarwa ya yi, hajarsa ya kai don ya saida, yana saidawa kuɗinsa na haɗuwa, to kar ya ɓata lokaci, tunda abin da ya kai shi ya samu. Annabi ce maza ya juyo ya dawo gida, fal yu'ajjil ila ahli, ya gaggauta dawowa gida. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kar ya ɓata lokaci. Saboda me? Saboda shi na cikin takura, iyalansa da ya bar su suna cikin takura. To maza ai ƙoƙari a kauda wannan takura ta hanyar a dawo gida da wuri. Shi yasa duk wanda Allah ya jarabce shi cewa abincinsa ba a garinsa yake ba, to yana cikin wani irin nau'in wahala. Mun fahimta? Yanzu misali, mutumin da yake iya samun 10,000 a garinsa kullum, ya zo ya dawo ya kwanta cikin iyalansa, ya fi kwanciyar hankali da walwala na rayuwa akan mutumin da yake samun 30,000 ko 40,000 a wata ƙasa ko a wani gari wanda baya kusa da iyalinsa. Mun gane magana yadda yake? In kana samun 10,000 a cikin iyalanka kullum, kuna buƙatunku da sauransu, to kafi wanda yake samun 20 ko 30 ninkin naka, wanda shi zai iya wata, wata 2 iyalansa ba su gan shi, shi bai ga iyalansa ba, yana ce yana fama cikin bakontaka, cikin wani wurin da ba a san shi ba. Mafhum? Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ce in mutum yayi tafiya ya je buƙatarsa ta biya, to maza ya sauri ya dawo gida, saboda yana cikin takura shi karan kansa, har kuma iyalansa da ya bar su suna cikin takura. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi: irji'u ila ahlikum wa aqimu fihim wa addibuhum wa allimuhum. Maza da kun je kun sayar in sayarwa ya kai ku, maza da kun je kun sayo in saya ya kai ku, maza ku yi sauri ku dawo gida, iyalanku, ƴaƴanku da matanku na jiran ku. Annabi ce ku dawo ku sa su tsaye da sallah, ku dawo ku koya musu, ku ladabtar da su, ku dawo ku koyar da su. In ka bar gida, wasu iyalanka ka saba kan ka tai masallacin asuba duk sai ka tada su ko? To wasu kana barin gari ƙarshe zakarun gidanka ne in kana da su ko kaji za su ke tada su. A lokacin gari ya waye ko bai waye ba? An samu matsala ko ba a samu ba? An samu matsala. Da kan ka tashi kan ka tafi masallaci, kowa ya tashi, babba da yaro, kowa na kintsi ana sallah. Wanda ya kai a kai masallaci da shi, a tafi da shi. Wanda bai kai ba ma, in mace ne a gida za ta yi sallar ta, ta tashi da za ta yi sallah akan lokaci, ta yi rakatun fajar. Wata ma ta tashi kan nan, in ba ta yi witri ba ta yi rakatun fajar ɗinta, ta yi ɗan askar ɗinta, wataƙila har karatun Qur'ani ta yi kafin ta ɗaura abin karyawa. To in baka nan fa, tashin sai ya zama sai rana ya fito in ba sa'a ba, ko sai gari ya waye fal in ba sa'a ba. Kaga an samu matsala. Sannan akwai tsarin abubuwa na ladabtarwa irin wannan ɗin da makamantansu. In gari ya waye, mai gida dole ya tsaya tsara gidansa, ya duba mai ake yi daidai, menene ba daidai ba, ya sassaita. In baka nan, wa zai saita wannan? Babu. Annabi ce to maza da kun yi tafiya kun dawo, to buƙata ta biya, ku dawo gida, ku zo ku yi ƙoƙarin tsaye da sallah cikin iyalanku, ma'ana su tsaye da sallah, don shine babban haƙƙi ko. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
La nas'aluka rizqan, duk arzikin da zaka nemo gobe kiyama ba za ta tambaye ka kai ya baka tara miliyan kaza ba, ya aka yi kai shekara 40 baka da miliyan 40, za a tambaye ka wannan. Amma za a tambaye ka ya aka yi kai shekara 40 baka
Kuma gidan wanda yake baya